In dai sihiri ne aka yi maka, matarka, kar ma ka ce sai na ni na zo, matarka ka sa ta ta karanta maka a kunnenka na dama, a karanta maka waɗannan a kunnenka na hagu, wannan sihirin Allah zai warware shi. A karanta wannan abubuwa a cikin ruwa, ruwan Zamzam, a ɗauko ganyen magarya dandakakke, a dandaka, a barbaɗa ciki, ka wanka a jikinka, ba a ban ɗaki ba, sihirin zai warware. Waɗannan abubuwa ne. Sau da dama akwai lokacin da mutum kawai zai ga yana kallon abu, bai san yana kallo ba, ba shi ya za ka tambaye shi, me yasa kake kallon kaza? Zai ce kawai ni ma na ga ina kallo ne. Akwai lokacin da mutum zai kama kuka, da za ka tambaye shi me yasa kake kuka, zai ce ni ma ban san ya aka nake yi ba. To wannan duk surkulle ne na sihiri da shaidanu. Yaya ake warware sihiri ta hanyar ruƙuya, ko a warware sihiri ta hanyar ƙone aljanin? Na farko, ana karanta waɗannan ayoyi a kunnen mara lafiya wanda ya san, in dai ka san ba ma sihiri ne tare da kai ba, ba da kai nake ba. Wanda ya ce nayi nayi, ni nayi addu'ar, malam baka yi addu'a ba, ni na karanta alƙur'anin, baka karanta ba, ba yaƙini, kai yaƙini. In ka kasa, mu mu zo mu karanta ma ko mu karanta mu baka, kai amfani da shi, ka ce sihirin bai warware ba, zai warware malam, ba addu'a in dai kai zai yi. Gashi na gaya maka, in ka san da sihiri a jikinka, ko kuma aljani ya takura wa yarka, ya takura wa matarka, ka rasa yadda za ka yi, ba ma sai ka je ka kira wa 'yan rukiya ba, kai da kanka ka yi. Je ka kawai kama kan matarka ko kunnanta, ka fara karanta bismillahir rahmanir rahim, qala Musa ma ji'tum bihi sihr, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidina, wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimuna, wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikuna, فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، وألقي السحرة ساجدين، قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون، قال إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Bayan ka karanta waɗannan gaba ɗaya a kunnensa kana maimaitawa, watakila za ka ji mutum ya fashe da kuka, wayo ka daina, ka daina, wayo Allah a bari, zan tafi, zan tafi. In ka ji wannan, to shi kenan. To wannan yana nuna maka cewa asirin nan da aka yi, wannan aljanin na sihiri ne, sihiri aka yi aka turo shi. In ka karanta waɗannan ayoyin kana maimaita su, ka ji mara lafiya ya yi kuka, ko kuma ka ji mutum ya faɗi, ko jijiyar wuyansa ta tashi, ko mutum ya ji ciwon kai, ko mutum muryarsa ta canza, alamomin nan can dai da muka faɗa, wannan yana nuna maka ka gane wannan aljanin na sihiri ne. To idan kuma kana son duk mayan da ya kama mutum, ka watsa masa wannan haɗi na addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na magana korar aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Da Allah, wa man lam yusaddiq falyujarrib wa yati. Wanda duk yake kokonto, da Allah ya gwada. Kai ka zo mu baka maganin kyauta ma, ka je ka gwada, in bai yi ba ka je ka mun ban ma maganin mu na aljani ko sihiri. In dai ka sa kai amfani da shi bai ba, to an ban maka kyauta. Kuma ko baka da ko kwandala, ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke, ka zo sai ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Gaskiya ne, ni Hafiz Muhammad a yanzu ma ina faɗa, Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya, kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar, zan cire aljanin kuma da izinin Allah, kuma zai ciru, kuma da izinin Allah ya tafi kenan. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljanin. Ai yanzu an samu ci gaban da ma ba dole sai gani ga ka ba, kana nesa ma za yau. Matsafa ma suka yi, matsafa suka yi haka, bare mutumin da zai addu'a. Matsafa suka koyi su yi abu daga nesa a hanyar tsafe-tsafen su, bare wanda zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, bare wanda zai amfani da sunayen Allah mafi girma, bare wanda zai yi addu'a irin addu'o'in da manzon Allah ya koyar, bare wanda yake addu'a da yaƙini, bare almajirin manzon Allah.
Shine ba zai iya ba, zai yiwu mana malam. Wanzamai a surkullansu su zai iya yi wa yaro aski yana gida. Yana gida zai masa aski. A zai iya ɗaura mutum, ya ɗaura masa karaya kuma ta ɗauru yana gida, bai zo wajensa ba. Amma wannan hanyoyi ne na tsafi, mu ba ma tsafi. In kana so ka gwada ni, ka aje miliyan 100. In kana son in cinye miliyan 100, to ka zo min da abin da ya shafi wanda aljani ya gurguntar, wanda aljani ya makantar, wanda aljani ya kurumtar, wanda aljani ya hana tafiya, wanda aljana ta hana aure, wanda aljani ya riƙe wa ƙwaƙwalwa, wanda aljani ya riƙe wa mazakuta, wanda aljani ya sa wa masa rashin lafiya. An rasa yadda za a yi, ni kuma ba na tunanin zan minti 30, da izinin Allah sai ka miƙe.